يعملون.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na mafi kyawun sunaye, inda muke tattauna sunayen Allah, muke magana game da sunayen Allah da ma'anoninsu da kuma yadda suka zo cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A shiri na farko mun tattauna game da ƙa'idodi da ya kamata mu sani masu muhimmanci na game da sunayen Allah. Mun ce saboda muhimmancin waɗannan ƙa'idodin za mu dinga maimaita su a cikin kowane shiri. Ƙa'ida ta farko shine sunayen Allah dukkanin su kyawawa ne, kuma mun faɗi dalilai da ke nuna haka ayoyi daga cikin Ƙur'ani. Ƙa'ida ta biyu shine babu wanda ya isa ya kira Allah da wani sunan da ba Allah ya kira kanshi da shi ba, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna hakan a cikin sunna ingantacciya. Na uku, cewa sunayen Allah ba ƙirgaggu ba ne, ba su da iyaka, ba wanda ya san iyakarsu, amma cikinsu akwai 99 wanda ya kiyaye su Allah ya mai alƙawarin aljanna. A shiri na biyu mun yi magana game da sunan Allah Allahu da ma'anar shi. A shiri na uku mun yi magana game da sunan Allah Ar-Rabbu da ma'anonin shi. A shiri na huɗu mun yi magana game da sunan Allah Ar-Rahman da Ar-Rahim da kuma ma'anoninsu. Wannan shine shiri na shida, kuma za mu yi magana game da sunan Allah Alhayyu Alqayyum. Wayannan sunayen guda biyu manya-manya ne cikin sunayen Allah, kamar da dukkanin sunayen Allah manya-manya ne. Alhayyu Alqayyum ya zo cikin Qur'ani wajaje uku tare. Na farkon su cikin Suratul Baqara, Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa Alhayyul Qayyum. Na biyu a cikin Suratul Ali Imrana aya ta 2, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa Alhayyul Qayyum. Na uku a cikin Suratul Taha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Wayannan sunayen guda biyu tare suke zuwa a cikin Alqur'ani. Ma'anar alhayyu shine wanda yake da rayuwa ya tsayu da kanshi. Wata alhayyu sifa ce ta zati. Ibn al-Qayyim Allah mai rahama yana cewa duk cikin siffofin zati alhayyu ita ce babba. Alhayyu shine mai rayuwan da bata da farko kuma bata da ƙarshe. Don haka duk wasu siffofi na zati suna shiga cikin alhayyu ne, kamar siffar ji, siffar gani, siffar magana. Tunda sai da rayuwa sannan ake ji, ake gani, ake magana. Rayuwar Allah bata da farko kuma bata da ƙarshe. Don haka jin Allah baya da farko baya da ƙarshe. Maganar Allah babu farko babu ƙarshe. Ganin Allah baya da farko baya da ƙarshe. Duk siffofin zati suna ƙasan siffar alhayyu. Idan aka samu wani abu mai rai, akwai lokacin da yake da rai, akwai lokacin da za a yi baya da rai. Yanzu abubuwan da aka yi bautawa tare da Allah, Lata da Uzza da Manata, yanzu ba su, sai dai sunansu, sun yi lokacin su kuma sun wuce. Amma shi Allah baya da farko baya da ƙarshe, shine alhayyu mai cikakkar rayuwa, wadda rayuwa ta ba ta rashin lafiya. Saboda cikakkar rayuwa Allah ko rashin lafiya ballantana mutuwa, ba an gaje ba bacci. Duk wannan tawaya ne a rayuwar ɗan adam, a rayuwar halittu ke sa a wani lokaci babu ka, sannan aka zo aka yi ka, sannan ya kasance lokacin da aka yi ka ba lokacin ka fara ji ba, ba lokacin ka fara gani ba, ba lokacin ka fara magana ba, duk abubuwan da suka zo daga baya. Sannan wata ranka yi rashin lafiya, wata ranka yi bacci baka ji baka gani, wata ranka yi bacci, wata ran ma ka mutu. To shi Allah alhayyu mai cikakken rayuwa ne a shi kanshi. Alƙayyum kuma shine wanda ya tsayu da kanshi kuma komai yake tsayuwa ta dalilin shi. Duk abin da kaga ya tsayu na mutum ne ko aljani, watan ya samu ko ya tsayu da kanshi, to Allah ne ya tsayar da shi, Allah ne ya samar da shi. Babu wani abu da shi da kanshi zai iya samuwa da kanshi a ce wai nature ta samar da shi, ko ya tsayu da kanshi, yake numfashi da kanshi, ko yake rayuwa da kanshi, ko yake naso da kanshi, face da ikon Allah yake yi. Shine alƙayyum, wanda komai ya tsayu ne ta Allah. Allah ya ce afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhum. Shi yanzu ka hada wanda yake afaman huwa qa'imun ala kulli shay'in bima, wanda yake shi ya tsayu ga komai da ya auku, komai abubuwan da suke kai suke kawo wa Allah tabaraka ta'ala yake tsaye a kansu. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Yana daga cikin ayoyin Allah sama da ƙasa su tsayu da al'amarin shi. Wato sama tana tsaye ne da umarnin Allah. Cikin alƙayyum ne sama take tsaye, cikin alƙayyum ne ƙasa take tsaye, cikin alƙayyum ne iska yake bugawa. Don haka kowanne mu yana buƙata. Don shi alhayyu alƙayyum, wa'annan sunayen suna cikin sunayen da aka ce su ne ismullahi al'azam.
Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad da a cikin As-Sawa'iqul Mursala duk yayi doguwar magana abin da ke tabbatar da Alhayyu Alqayyum shine ismullahi al-azam, wanda in an roki Allah da shi Allah yana karbawa, domin ya ƙunshi manya-manyan sunaye da suka ƙunshi manya-manyan sifofi da duk sauran sifofin suna shiga ƙasan su ne. Kamar yadda muka ce, duk siffar zati tana shiga ƙasan alhayyu ne, kuma duk siffar aiki tana shiga ƙasan alƙayyum ne. Don haka Ibn al-Qayyim yake ganin cewa alhayyu alqayyum, da shi da wasu malamai da yawa, alhayyu alqayyum shine ismullahi al'azam, wanda idan mutum ya roki Allah da shi Allah yana karɓa. Sannan ya zo cikin sunan Tirmizi da isnadi wanda Imam Tirmizi ya da'afa shi, amma Sheikh Nasiruddin Albani ya haɗa hanyoyin shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ya inganta shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in shiga cikin wani al'amari na damuwa yakan ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Watan ya hayyu ya qayyum addu'a ce ta wanda ya shiga cikin damuwa. Ya kira Allah da suna ne da manya-manyan siffofin zati suke ta'allakuwa da shi. Ya kira Allah da suna ne alƙayyumu da manya-manyan siffofi na aiki suke ratayuwa gare shi. Don haka Annabi ya shiga damuwa sai ce ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Don haka har yanzu addu'ar ta inganta, duk wanda ya shiga damuwa yana iya kiran Allah da wa'annan sunayen guda biyu, ya alhayyu alqayyum. Annabi yake cewa ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani na addu'a na ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum as'aluka al-jannata wa a'udhu bika minan nar. Sai Annabi ya ce wannan ya kira Allah da ismullahi al-a'zam, wanda idan aka roƙe shi da shi yana bayarwa, idan aka kira shi yana saurarawa. Don haka wannan suna ne mai girma, alhayyu alqayyum, wanda yake daga cikin sunayen Allah. Anan za mu dakata a wannan shirin, sai shiri na gaba kuma za mu yi magana game da wani daga cikin sunayen Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.